الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام.
ما شاء الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya wanda ya tattara mu a wannan bigire mai albarka, wanda murnar aure da za a gudanar gobe shine abin sanadiyya da sababi na haɗuwarmu. Ko shakka babu, kamar yadda wannan zai zama tarihi ne a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ga wannan mahaifi da kuma wannan aure, to insha Allahu zai zama tarihi ga ita wannan amarya da kuma angonta ko amaren da angunansu. Domin abu biyu yake sa a tuna da wani abu idan ya faru, ko dai alkhairi ko kuma kishiyarsa. Kowanne yakan sa idan an ga yaro a ce ai wannan yaron a auren uwarsa ga abin da aka yi. In alkhairi ne za a faɗa, idan ma ba alkhairi ba ne za a faɗa. Li'anna tariha la yarham, tarihi bai da jin ƙai. Ya ‘yan uwa, duba da cewa munasabu da ta haɗa mu shine ta aure, kuma ga dukkan alamu kamar yadda aka ce asalin angunan suna nan ko za su zo, sannan kuma da wasu angunan daɗaɗɗu da kuma sababbi waɗanda ma ba aurensu ba ne ya haɗa mu a matsayin aure na ibada kuma tsari na rayuwa wanda yake kamar dare ne da rana ba shi da ƙarshe. Muna da buƙata a kodayaushe mu tunatar da kanmu Kuma mu ci gaba da duba abin da zai inganta mana wannan zamantakewa tamu ta aure. Ya 'yan uwa, sanin kowa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam shine model, ma'ana shine abin kwaikwayon dukkan musulmi. Musulmi ba shi da wani model, ba shi da wani wanda zai kalla ya kwaikwaye shi kuma kwaikwayonsa ibada ne a komai sama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata mu tambayi kanmu a matsayin aure na ibada, shin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin aure ko yana da mata? La'alla fito da wannan amsar za ta sa in gayyato alaramma ya shiga da mu cikin Alƙur'ani mai girma, mu gani ko za mu lalibi wasu ayoyi waɗanda za su tabbatar mana da wannan amsar kafin mu gina abin da za mu gina a kai. A cikin Suratun Ra'ad, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari cewa walaƙad arsalna rusulan min qablik.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب.
Gabar da muke buƙata shine inda Allah ya ce walaƙad arsalna rusulan min qablik. Ya kai Annabi Muhammad, mun aiko manzanni kafin a aiko ka a matsayin manzo. Allah ya ce waja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Kuma waɗannan manzannin mun haɗa su, mun sanya musu mataye da kuma zuri'a. Suna da mata a matsayin matan aure, sannan kuma suna da iyali da suka samu daga waɗannan matan nasu a matsayin zuri'a. A cikin Suratul Ahzab, Allah ya kirayi Annabi sallallahu alaihi wasallam kiran da ya haɗa shi da iyalansa, inda ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajik.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Ya sake cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين.
Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
To la'alla ko a iya waɗannan ayoyin muka tsaya, mun fahimci Allah ya ba mu labarin cewa Annabi Muhammad ya yi aure. Balantana idan ka juya inna Allah yake cewa da matan Annabi Muhammad ɗin kansu, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Saboda haka Allah ya kirayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma haɗa shi da matan shi, haka ya kira matan manzon Allah da matsayin matan Annabi Muhammad. Ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, hadithin Imamu Anas yake cewa wasu mutum uku sun zo gidan Annabi Muhammad.
Suka zo suna tambayar yaya manzon Allah yake ibadunsa. Sai aka ba su labari game da ibadar Annabi Muhammad. Faka'annahum taqalluha, sai zanto kusan kowanne ɗaya yana ganin wannan ibadar da manzon Allah ya yi, aka ce yana yi, ba ta da yawa, ma'ana yana ganin ta ibada ce ‘'yar ƙanƙanuwa. Saboda haka sai suka wa kansu wasu alƙawura. Ɗaya daga ciki sai ya ce shi kan in dai dare ya yi to ya daina bacci, ƙiyamun laili zai ta yi. Saboda sun ce ba za su daka ta manzon Allah ba, wa qad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Suka ce idan muka ce iya abin nan da muka ji manzon Allah yana yi shi za mu yi, ma haɗa kanmu da shi bayan ga matsayin shi a gurin Allah. Sai ɗaya ya ce to shi ya daina baccin dare, abin da zai dinga yi kawai shine sallah ƙiyamun laili da daddare, ba hutu. Ɗaya kuma ya ce ya daina cin abinci da rana, abin da zai dirfafa shine azumi. Ɗaya ya ce na daina, ba ni ba aure kwata-kwata, saboda mace ma matsala ce, shagaltar da kai za ta yi. Annabi alaihi salatu wassalam bayan ya shigo gida sai ake ba shi labarin waɗannan mutane guda uku. Sai manzon Allah ya faɗi wata magana ba don yana alfahari ba, sai ya ce wallahi, ya ce na rantse da Allah, inni la akhshakum lillahi wa atqakum la. Ya ce wallahi na fi ku jin tsoron Allah, na fi ku taƙawar Allah. Ya ce amma ina cin abinci in sha ruwa, in yi azumi in sha ruwa, ina bacci, ina sallah, wa atazawwajun nisa, kuma kun ganni da mataye na daram da ƙau. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri mata kimanin 11. Shi yasa Abdullahi ɗan Abbas yake cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, tazawwaju, ku yi aure, fa inna khaira hadhihi al-ummati aktharuha nisa'a. Yace mafi alherin wannan al'ummar shine Annabi Muhammad ya fi kowa yawan mata a cikin wannan al'ummar. Matar shi ta farko ita ce Khadija, wadda ya aure ta tun bai zama annabi ba. Ita ce ta raini annabta da jakadanci a hannunta, ta kuma tallafawa Annabi Muhammad tallafawa wadda manzon Allah bai manta da ita ba, Allah da kanshi bai manta da wannan bajintar da ta yi ba. Bayan ita manzon Allah ya auri Sauda bintu Zam'a, ita ce ta biyu. Sauda bintu Zam'a babban mace ce. Manzon Allah ya aure ta saboda Khadija ta mutu ta bashi da yara da iyali. Bayan ita manzon Allah ya auri masoyiyarsa, a bar ƙaunarsa, wadda babu wani ɗan adam da yake ƙauna kamar ta, ita ce ta uku, kuma ita ce budurwa tilo ɗaya a cikin matan manzon Allah, As-Siddiqa bintu Siddiq al-mubarra'atu min fawqi sab'i samawat, Aisha radiyallahu anha, ummul mu'minin. Bayan ita manzon Allah ya auri Hafsa bintu Umar ibn al-Khattab. Bayan ita ta biyar manzon Allah ya auri Zainab bintu Khuzaima, ummul masakin. Bayan ita manzon Allah ya auri Sayyidatina Ummu Salama ibn bintu Umayya kenan, bintu Abi Umayya ibn al-Mughira. Bayan ita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Zainab bintu Jahsh, wanda ita kuma dama daga saman bakwai aka ɗauro auren. Bayan ita Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya auri Juwairiya bintul Harith. Bayan ita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya auri Safiya, a'a, sai ya auri Ummu Habiba Ramla bintu Abi Sufyan. Sannan sai ya auri Juwairiya bintul Harith. Sannan sai ya auri Safiya bintu Huyai. Sannan sai ta ƙirga a ƙirga ta ƙarshe ita ce Maimuna bintul Harith, ita ma wadda ya aure ta a Sarif a garin Makka.
Kuma ta mutu a nan gurin, a yanzu haka kabarinta yana gurin. Guda biyu manzon Allah shi ya binne su da hannunsa, Saidatina Khadija da kuma Saidatina Zainab bintu Khuzaima. Amma guda tara Annabi Muhammad ya rayu da su, sai da suka yi masa takaba. Ta ƙarshensu a mutuwa bayan shi, ta farkonsu a mutuwa bayan shi, atwaluhunna yadan, ita ce wadda tafi kowa tsawon hannu, in ji manzon Allah. Ita ce Zainab bintu Jahsh, wadda Aisha radiyallahu anha ta ba mu labarin cewa ita ta kasance tana sana'ar hannu, amma in ta samu kuɗin sadaka take yi da su. Wadda ta zama ta ƙarshen mutuwa ita ce Sayyidatina Ummu Salama radiyallahu anha. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi aure, mun ji matan shi. Tambaya, yaya manzon Allah ya zauna da wa'innan matan? Ko shakka babu, Allah ya gaya mana wane ne Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya sanar da mu cewa babu wani mutum wanda yake ta fuskar kyawawan ɗabi'u, da ta fuskar tsoron Allah, da ta fuskar sanin Allah, da ta fuskar sanin wato ayoyin Allah wanda ya kai Annabi Muhammad. Bal an tambayi Sayyidatina Aisha radiyallahu anha, ba mu labari game da manzon Allah, ɗabi'unsa me zaki iya cewa? Ta ce, awala taqra alquran, kai baka karatun Qur'ani ne? To kaga yanzu ba magana karatun ba, kai baka san fassarar Qur'ani ba, saboda ko kana karantawa sai ka san fassara, sai ka zauna kusa da malamai sun karanta maka fassara Alqur'ani. To abin da ka ji na kyawawan ɗabi'u a cikin Alƙur'ani su ne ɗabi'un Annabi Muhammad, ta fuskar umarni da yi ko ta fuskar hani ba a yi, waɗannan su ne ɗabi'un Annabi Muhammad. Idan ka sake dawowa Alƙur'ani, tun da dai shi aure ibada ne, ba ka da wani source da za ka ɗauko yadda za ka gudanar da wannan ibadar sama da Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa ashiruhunna.
وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Allah ya ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja. Ayoyin nake son haɗe kansu a ramma. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Allah yana wa maza umarni ne ko? Da Allah, wane ne ya fi Annabi Muhammad sanin fassara wannan ayar? Akwai shi? Kana tsammanin akwai wani wanda zai fi Annabi Muhammad fahimtar wannan ayar? Kana tsammanin akwai wani wanda zai fi Annabi Muhammad kwatanta umarnin wannan ayar? Kenan idan ka tashi neman yadda za ka tafiyar da gidan aurenka, wane ne model ɗinka yanzu? Waye model ɗinka? A kwana 90. Ko ba haka bane ba? Ya sunansu ba su bane fina-finan da ake yanzu, ya zama a fina-finan Indiya ake karanto wai yadda za a yi me za a yi zaman aure. Har muka zo ana karantowa a Nigerian films, aka zo fim ɗin Hausa, daga Nobel na Hausa da na Turanci. Nan ne mutane suka mai da su source na neman yadda zai zauna da iyalansa a wannan ibadar da Allah maɗaukakin sarki ya ce wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Ibadar da Allah maɗaukakin sarki tun da yake sifanta wata yarjejeniya da wani alkawari da yake wakana tsakanin mutum biyu, Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai taɓa kwatanta shi da irin kwatancen da Allah ya yi wa me ya kwatanta aure da shi ba, saboda wannan kullin da za a yi shine yake halatta maka abin da da haramun ne a kanka, abin da baka isa da ka kusance shi ba yanzu za ka kusance shi. Ashe ko ba ƙanƙanan alkawari ba ne Ba alkawari ne mai sassauci a kanka ba. Shi yasa Allah ya fassara shi wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Tunda mun yi ittifaki da ni da ku cewa Annabi Muhammad ya fi kowa fahimtar Alƙur'ani, da a ciki kuma ya fi kowa fahimtar me Allah yake nufi da wa'ashiruhunna bil ma'ruf, ku rayu da matanku rayuwa mai kyau. Wannan kalmar ta al-mu'ashara ala wazani al-mufa'ala, wadda ba ta faruwa tsakanin mutum ɗaya, kamar yanzu ka ce wane yana soyayya, ka san babu yadda za a yi shi kaɗai ya gina soyayya daga shi sai zuciyar shi, sai ya samu abokin da zai karɓi wannan soyayya shi ma ya dawo mai da irin tashi. To wannan su ne mai af'alul musharaka, ma'ana sai ka nemo wanda za ka yi kai a gefe ɗaya shi a gefe ɗaya. Ashe da Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, yana nufin ku da matanku ku zauna ku shimfiɗa ma kanku rayuwa wadda take wato bil ma'rufi kyakkyawa. Dan malamai sun ce al ma'ruf a nan zaka iya fassara shi da abin da yake komawa zuwa al'ada. Ma'anan aka ce matarka a al'adance ya ya kamata ka mu'amalance ta, dama akwai hukunce-hukunce waɗanda suke hukunce-hukunce ne da musulunci ya ɗamfara su na wajibi, to wannan dole ka zo da su. To kuma sai Allah ya ce ana kuma nema ya zama bil ma'ruf, baya ga wajibi to ka kuma ƙara da abin da yake al'adar ku mai kyau tana farlanta shi a zamantakewar aure. Idan ka fassara al-ma'ruf da al'urf kenan, ko kuma ka ce wa ashiruhunna bil ma'ruf ya'ani bil ihsan, ka kyautata musu. Kun ga shi ma kyautatawa yana biyo bayan abin da yake wajibi ne, domin baka zuwa da kyautatawa har sai ka sauke abin da yake wajibi akan ka asali. Saboda haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba wai sallah ce kadai muke koya a gurin shi ba, ba wai azumi ne kadai muke koya a gurin shi ba, ba wai jihadi ne kadai muke koya a gurin shi ba. Duk wani abu da ka san ibada ce Alƙur'ani ya faɗe shi, Allah ya mai da shi shari'a, manzon Allah shine model a cikin wannan tafiyar. Babu lokaci, amma bari in duba in gani. Mu ɗauki Annabi Muhammad a matsayin yanzu mun shiga cikin gidansa. Ya Rasulallah, mun kawo ziyara, me kuke so? Muna so mu ga yaya kake rayuwa da iyalanka. Saboda me? Saboda Allah ya riga ya gaya mana cewa laqad kana lakum
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Na'am. Kuma Allah ya ce wa in tuti'uhu
وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce saboda shi manzon Allah shine alqudwatul mutlaqa, ma'ana abun koyi wanda ake kwaikwayon shi da rintsa ido. Ba wani wanda Allah ya wajabta maka kwaikwayon shi da rintsa ido in banda manzon Allah. Saboda manzon Allah an wajabta mana koyi da shi, sai da ta kai manzon Allah an bi shi har cikin mayafin matarsa, sai da aka gaya mana me yake gudana. Aka bi manzon Allah har ban ɗaki, sai da aka gaya mana me yake gudana. Har cikin gida aka je gurin matan manzon Allah ake musu tambaya kwakwaf akan yaya manzon Allah yake rayuwa da su. A cikin irin wannan ne sai da tuna Aisha take cewa daga cikin yadda manzon Allah yake rayuwa da mu, ya kasance kullum kwanan duniya manzon Allah yana da lokacin da yake warewa ya yi hira da mu, da ya kuma so biyu ya yi hira da mu, ya gaisa da mu da safe, ya kuma zauna da mu, mu tattauna, mu hira da shi, mu barkwanci, mu dariya. Ta ce bayan la'asar. Sai da tuna Aisha, ki tuna kina ba mu labarin wanda A duniya ba a taɓa samun mutumin da yake da aiki irin nashi ba, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya gama cewa, ya gaya mana cewa inna sanulqi alaika qawlan thaqila. Zancen da za mu saukan maka yana da nauyi, aiki ne mai faɗi, aiki ne da Bahaushe yake ce masa tutur. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a babi na al'amuran al'umma shine makoma a cikin al'amuransa gaba ɗaya, kuma lokacinsa na al'umma ne. Akwai mutumin da ya taɓa zuwa sai da aka tada sallar la'asar, sannan ya ce, ya Rasulullah, ina da buƙatan mu gana da kai. Manzon Allah ya je ya zauna, ya tsaya, ya ce makanaku. Mutane sun tashi an tada iƙama, sannan ya ce yana son ganin manzon Allah. Manzon Allah ya ce kowa ya tsaya inda yake. Ya tafi ya je suna ganawa da mutumin nan. Sahabbai suka ce har sai da rana ta kusa faɗuwa. Wannan bawan Allah, jagoran mu Annabi Muhammad, shine yau Sayyidatina Aisha radiyallahu anha take rawaito mana. Kafin hadisinta, bari in je hadisin al-Imam Tabarani da Imam Ibn Mardoya. Wannan yake cewa Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma ya rawaito, shi ya rawaito hadisin, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza salla subha jalasa fi musalla. Manzon Allah ɗabi'arsa, ku ɗauki wannan kalmar da kun ji an ce kana, ma'ana ya zama habitual, ya zama ɗabi'a. Haka manzon Allah yake, al'adarsa ce, haka ya saba. Idan ya yi sallar la'asar, Annabi Muhammad yana komawa ya zamansa a gurin da ya sallah hatta ta a sallar asuba, hatta ta a shams, har sai rana ta hudo. To idan rana ta hudo ina yake? Sai Abdullahi dan Abbas ice fa'iza tala'ati shams, idan rana ta hudo, sai ce dakhala ala nisa'ihi, sai manzon Allah ya shiga gurin matansa, imra'atan imra'atan, mace bayan mace. Me yake yi ya Abdullahi dan Abbas? Sai ya ce yusallimu alaihinna wa yad'u lahunna. Zai shiga kawai ya musu sallama, assalamu alaikum. Kuma Anas ya rawaito mana cikin hadisin Bukhari, inda lokaci kila mu cin masa, ya ce manzon Allah sallamar da yake wa iyalansa in zai je, inda wani ɗan shi'a ya buɗe kunnensa, cewa yake assalamu alaikum ahlal bait. Ba cewa yake assalamu alaiki ya Aisha ba, cewa yake assalamu alaikum ahlal bait. Amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ku Ahlul Baiti. Yanzu sai ka saki, tunda manzon Allah ne ya kira su da shi. Haka manzon Allah yake yi. Sannan sai ya mata addu'a, Allah ya miki albarka, Allah ya miki kaza, Allah ya miki kaza, Allah ya miki kaza. Wannan ɗabi'ar ta manzon Allah. Sayyidatina Aisha radiyallahu anha a cikin riwayar Imam Bukhari sai take cewa manzon Allah ya kasance idza sallal asra. Kun ga waccan mai Abdullahi dan Abbas ya ce da asuba ne in ya gama sallar safe ya shigo cikin gida, zai shiga ya musu sallama, sannan ya musu addu'a. Ita kuma ta ce idan manzon Allah ya sallar la'asar sai ya shigo cikin gida. Ta ce fayyadunu min ihdana, sai ya kusanci ɗaya daga cikinmu. Wannan riwayar nan ta tsaya da ta ce fayyadunu min ihdana, zai kusanci ɗaya daga cikinmu, baya nuna cewa zai kwanta da ita, amma zai shiga ya zauna da ita, ya yi magana da ita, ya yi dukkan abin da ɗin da zai da ita. Imamu Abu Dawud a riwayarsa shi kuma da ya kawo hadithin Sayyidatina Aisha ɗin, sai take cewa manzon Allah ya kasance ƙalla yau da wahala rana ta zo ta wuce face sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo bayan sallar la'asar, ya shigo ya zagaya mu mu dukanmu. Matan manzon Allah na ce muku su biyu ne kawai suka mutu, yanzu su duka taran sai ya bi ɗaki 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 ɗaki. Ta ce wacce zai shiga ɗakinta ta ƙarshe ita ce wadda yake kwananta ne, ita ce manzon Allah zai shiga.
Abdullahi ɗan Abbas, a'a, Imamu Ibnu Hajar, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahma, yake cewa, ai ana ji na ko? Imamul Hafiz Ibnu Hajar yake cewa abin da yake faruwa da Annabi Muhammad da asuba idan ya shiga na safe, ya ce shine yana shiga ne kawai ya yi musu sallama, ya yi musu addu'a. Shine kawai abin da manzon Allah yake shiga ya yi. Da safe idan manzon Allah ya shiga, ji Imamul Hafiz Ibn Hajar, zai shiga ne ya yi musu sallama, ya yi musu addu'a. Ya ce amma da yamma, ya ce zama ne da ɗebe kewa da kuma hira. Zama ne da ɗebe kewa da kuma hira. Shi yasa a riwayar Imamu Abu Dawud ya ce min ghairi masisin, shigar da manzon Allah yake yi, fayadunu min ihdahunna min ghairi masis, zai je ya kusanci ɗayarsu amma ba tare da me, ba tare da ya kwanta da ita ba. Almasis a nan gurin yana nufin rashin kwanciya. Me yake tabbatar mana da haka? Riwayar Imamu Daru Qutni ita ce take tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kwanciya yake da su ba, amma ta ce fayu qabbil, wani zubin ma manzon Allah har sumbatan mace yana yi, wa yubashir, wani zubin manzon Allah har runguman mace yana yi. To mu sake dawowa cikin wannan riwayar. Yanzu mun ji wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'un zamantakewar manzon Allah a ziyarar da muka shiga cikin gidan shi muka kai. Shine manzon Allah yakan ware lokaci na zama da iyalansa. Manzon Allah a matsayin shi na wanda ya fi kowa tarin ayyuka, amma ya tabbatar da cewa matarka tana da buƙatar ka saurare ta, matarka tana da buƙatar ka ɗan ba ta lokaci, ku ɗan yi hira da ita, ku ɗan tattauna da ita, ta gaya maka wasu damuwoyinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin haka da asuba in ya shiga ya musu sallama, ya musu addu'a, yana yin haka kuma bayan sallar la'asar. To a nan gurin abin da nake so in fito da shi shine wannan riwayoyin da muka ambato a ciki ya tabbata idan mutum ya shiga ɗakin matar da ba tashi ba kenan, zai iya rungumarta, zai kuma iya yi mata kiss.
Ɗakin da ba nan yake da kwana ba.
Ɗakin da ba nan yake da kwana ba, afwan. Ɗakin da ba nan yake da kwana ba. Mutum yana da mace sama da ɗaya, zai shiga ya je ta ɗan gaggaisa da su, ya halatta ya rungume ta yi mata kiss, amma da sharaɗin idan ya zanto babu wani abu da zai iya wakana wanda zai kai su zuwa kwanciya. Ina fatan muna ganewa. To gaskiya abubuwan da na so in ɗauko aƙalla abu ɗaya, biyu, uku wanda yake ɗabi'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin gidansa. La'alla ban sani ba inda ragowar lokaci in ƙara to shiga cikin wani abun. Baya ga wannan, Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha ta tabbatar mana da irin adalcin Annabi Muhammad. Babu wanda ya kai manzon Allah adalci. Ba wanda a cikin ƙwaƙwalwarsa bai san cewa Annabi Muhammad ya fi ƙaunar Aisha ba. Amma ƙauna ba ta taɓa yi wa manzon Allah tasirin rashin adalci ba. Da kanta Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha a wacce riwayar ta Abu Dawud ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yufaddilu ba'duna ala ba'din fi mukfihi indana. Ta ce ba na ba ku labari manzon Allah yana shigowa ɗakin kowace ɗayanmu ba, ya gaisa da ita, ya zauna ya ɗan hira da ita? Sai ta ce to har a wannan zaman da manzon Allah yake, ba ma zaman kwana na rabon kwana ba, ta ce baya fifita ɗayarmu a kan ɗaya. Wannan abin shi yasa Sayyidatina Aisha ta gano ranar da manzon Allah ya ɗauki lokaci a ɗakin Hafsa sama da yadda ya saba ɗauka, ta ce menene sirrin da ya sa manzon Allah ya daɗe a ɗakin Hafsa? Sai ta gano cewa ai zuma ne aka kawo wa Sayyidatina Hafsa, shi kuma manzon Allah kana yuhibbul halwa'a wal asal, ya kasance yana ƙaunar zuma da kuma alawa. Ita kuma Hafsa da wayau Sai in an gama gaisawa da manzon Allah, sai ta ɗan cinno kwano ta ce, "Ya Rasulullah, baka sha zuma ba." Sai manzon Allah ya koma ya zauna yana lasa. Ita kuma Aisha ashe tana ƙirga time. Wannan shine ta sa har suka haɗa baki da Sayyidatina Sauda, ta shirya mai wata gadar zare wanda manzon Allah ya ce ya ma daina ma shan zuman a ɗakin Hafsa. To ba wannan nake so ba, maganar adalcin manzon Allah. Wannan Imam Abdullahi dan Abbas yake cewa adalcin Annabi alaihi salatu wassalam ya kai inda idan ma ya gama duk abin da zai yi na rabo, har ɗaga hannu yake yana, "Allahumma hadha qasami fi ma amliku, fala talumni fi ma tamliku wala amliku." Ya Allah, wannan shine kasan da na yi cikin abin da nake iya mallaka. Kada ka zarge ni ya Allah, ka kama ni da laifi cikin abin da kai kake mallakarsa, ni ba na mallakarsa. A cikin riwayar rawin ya ce ya'ani alqalb, abin da yake nufi abin da yake cikin zuciya. Adalcin Annabi Muhammad ya sanya cewa baya fifita wata mata a cikin wata mata wajen rabon kwana. Ta kai Annabi Muhammad har ranar da ya yi amarya sabuwa tingil, ita ce Sayyidatina Zainab bintu Jahash, kamar yadda hadisin ya zo a cikin Bukhari, hadisin Anas dan Malik, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura ni, ya ce in je in kirawo mutane su zo a yi walima. To kun san ɗakin manzon Allah ba villa ba ce, ba wani gwangareren ɗaki ba ne. Imamu Sa'id bin Musayyib yake cewa an kai haka a ɗakin manzon Allah, duk da ban san tsawon Sa'id bin Musayyib ba, ya ce amma za ka taɓo saman ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ɗaki ne ba ƙanƙani ba, ba girma gare ba. In kuka kallo yadda Aisha take cewa in manzon Allah yana sallar dare, in yayi sujjada sai ta naɗe kafarta sannan manzon Allah ya iya yin sujjada cikakkiya. To shi yasa sai manzon Allah ya ce ka riƙa shigo da mutum goma goma. Sai ya je sai ya kirawo mutane, sai su shigo su ci abinci, sai su fita, sai su shigo su ci abinci, sai su fita, sai su shigo su ci abinci, sai su fita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka kirawo mutane. Sai ya ce ya Rasulullah, wallahi na rasa wanda zan kira, duk mutanen Madina kowa ya shigo ya ci abincin nan. Sai manzon Allah ya ce kowa ya kare? Sai ya ce eh. Sai ya ce to shikenan. Ya ce sai ya tashi sai ya shiga ɗakin Aisha. Anas tunda ƙaramin yaro ne shine hadimin shi, duk inda manzon Allah ya shiga a gidan nan bin shi yake. Ya ce na bi shi a baya, ina shiga sai na ga manzon Allah ya saki labule. Ya ce amma na ji abin da ya ce, assalamu alaikum ahlal bait, amincin Allah ya tabbata a gare ki ya ke ma'abociya wannan gida, wannan ɗaki. Ya ce sai Aisha ta amsa masa, sai ta ƙara masa da cewa domin ranar kwanan shi ɗaya a ɗakin Zainab, sai ta ce kaifa wajatta ahlaka ya Rasulallah, ya ka sami iyalanka, ya amarya? Sai manzon Allah ya ce lafiya lau. Sai Anas ice sai ya dinga zaga ɗakin matan nan nasa. Ma'ana kun ga waccan al'adar ta manzon Allah har ranar sabuwar amarya bai sake ta ba. To sannan sai ta ce, sai ya ce sannan sai Ummu Salama sai ya ba ta zaɓi, sai ya ce in kina so haƙƙinki a matsayinki na bazawara kwana 3, amma in kina so in miki kwana 7, wa in sabba'tu laki sabba'tu li nisa'i, amma idan na miki kwana 7 sai na cika wa mata na ragowar kwanakinsu. Sai ta ce a ya Rasulullah, abin kwana 3 na ta zagayo. To haka manzon Allah ɗabi'arsa take har a tafiya, kana yaqra'u baina nisa'ihi, ba zazzare ido yake ba ya ce ke shirya da ke za a tafi, Alhaji kai mun shiru. Ba haka manzon Allah yake ba. Ƙuri'a ake yi a rubuta tafiya zaman gida, tafiya zaman gida, wadda ta ɗauko tafiya da ita za a yi, wadda ta ɗauki zaman gida shikenan ta zauna a gida. Saboda haka abin da nake so in isan mana da saƙo shine ya ƴan uwa, wallahi azim, kamar yadda Imamu Abu Dharr ya faɗa, manzon Allah ya mutu ya bar sahabban manzon Allah, ya ce ko tsuntsu ne ya buga fuffukensa haka za mu gaya maka me yake nufi. Saboda haka ba ma bin Annabi Muhammad bashi, ba ma bin sahabban manzon Allah bashi, ba ma bin malaman addinin musulunci bashi. Mu tsaya mu koyo addininmu daga source, mu koyi zaman aure. Yau da za mu koma Mu ɗauko manzon Allah a matsayin model ɗinmu na zaman aure, matan manzon Allah a matsayin model na matanmu na zaman aure. Babu dalilin da zaka ji irin fitintunin da suke faruwa, a hana su bacci ƙarfe 3, ƙarfe 2 na dare, a dinga takura musu, sai ya tashi ya yi sulhu ta waya. Wata ta ɗauko wuƙa ta bi wata, wani ya ɗauko wani, an yi kishi a gidan manzon Allah, amma an magance kishin da salo daban-daban. Manzon Allah ya zauna da matan shi, sun ɓata masa rai, ya ɓata musu rai, ya aka magance duk a ciki. Ya kake so ka kwanta da iyalanka? Mujabbiyatan am ghairu mujabbiya, ghairu Allah ya kuna fi illa fi samimin wahid. Duk manzon Allah ya gama gaya mana, har kala kalan kwanciya da mace manzon Allah ya koya mana, ya sanar da mu, ba abin da aka ɓoye mana. Saboda haka lokacin da muka canja ni'imar Allah da abin da yake ba shi da asali, to dole kuwa mu ga abin da ba ma so a rayuwarmu. Saboda haka nasiha ta shine irin wannan taro shi ya kamata ko da yaushe a canja wancan algazarin da ake yi da dukiya a lokacin aure, a riƙa haɗa juna, ana tunatar da juna Allah, ana karanto hadisai da ayoyin Alƙur'ani game da zamantakewar aure. Insha Allahu za mu kawo canji a cikin al'amuranmu, da izinin Allah za a samu canji mai kyau a cikin zamantakewar aure. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.